Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 8. Can sai ga Baba Mahmud ya dawo, shi da Baba Salihu, mahaifin Amatullah. Da shigowarsa kenan daga Abuja. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida mahaifinsa kafin ya gaida yayansa da matarsa. Ya yi mamakin yanayin fuskokinsu, amma ya bar wa kansa. Mamuda, ina yaron? Baban Sasa ya tambaye shi. Ina fita motarsa na barin layin nan, ya ce kai tsaye. Wai matashin da na gani a mota? Ina tsayawa yana shiga mota. Da na ga alamar kamar kuka yake na tsaida shi. Mun gaisa a mutunce. Na ƙara da faɗa masa rayuwa sai haƙuri, kuma bawa baya wuce ƙaddararsa. Baba Salihu ya faɗi yana gyara zama. Sirikina ne, mijin Amatu da yarda Allah, ‘'yan baƙin ciki kuma sai dai su mutu. Baba Anas ya faɗi yana hararar matarsa. Anas! Baban Sasa ya kira shi da zummar gargaɗi. Shiru ya sake biyo baya kafin ya sa Hajiya ta shiga ta kira masa Amatullah. Tashi ta yi ta fice. Tana fita ta gyara fuskarta a famfon da ke wajen, ta ɗaura alaula, sannan ta isa wajen da sauran mata suke. A hayye Allah mun gode maka. Ina ka fito Islamiya, ina za ki da'awa, amma ki rasa masoyi sai ba ma guje. Ai a'uzu billahi, ashe duk salon da'awa ne. Ta faɗi tana mai ƙyaƙyata dariya. Tunda ta fara magana Amatullah wacce tun shigowarta take ƙoƙarin ɓoye fuskarta cikin hijabi gudun kar a gane halin da take ciki, ta daɗa shiga cikin tashin hankali. Dama fitowarta kenan, ganin tunanin da take a ɗaki zai iya tarwatsa zuciyarta. Fara magana Hajiya kuma sai ta ji dama bata fito ba. Amarsu ki je, baba na kira. Ta ce tana kallon Amatullah wacce ke tsure kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Haka ta tashi sumsum ta wuce, hawa yana rige-rigen sakowa a kuncinta. Tana juya baya Hajiya ta shiga bada labarin abin da ta jiyo. Na 'yan gidan suka shiga tsinewa boko da abin da ke cikinsa. A cewar su bokon da ta zurfafa ne sa ta kula ba ma guje a matsayin masoyi. Gwaggo ta rasa inda za ta sa kanta. Yadda ta ga Hajiya ta kawo labarin, ko gurin bata bari ba, amma an fara canza labarin da ƙara masa gishiri da magi. Da sallama Amatullah ta shiga ɗakin, hawayen da ke zubo mata bai fasa zubowa ba. Tashin hankalinta ya ƙaru ganin mahaifinta zaune a wajen. Baba gani, ta ce bayan ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta gaida su. Yawwa amaryas, ko da yake an ce wannan da zai mun ƙwacen ya zo ko? Ya faɗa cikin sigar tsokana. Girgiza kai ta shiga yi, tana so ta yi magana, amma harshenta ya mata nauyi. Baban Sasa, wallahi ban karya alƙawarinmu ba. Zaɓinka shi ne zaɓina. Ta ƙoƙarta ta faɗi. Nan ta saki sabon kuka, wanda ya taɓa zukatan baban Sasa da Baba Anas kaɗai. Mahaifinta da ke wajen jiya kamar ya moje ta yadda take kukan. Su Baba Zubairu da suka shigo bayan fitar Hajiya ma duk takaici ta basu. To shi wancan da ya zo waye shi? Baban Sasa ya tambaya a dake. Baya son tausayin ta ya ci galaba a kansa. Di Yusuf ne, ta ce a can ƙasan muryarta. Ba shi ne Saifullahi ke magana ba? Cewar Baba Zubairu a harzike. Shiru tai tana ƙara sinne kanta. Wane ne shi Di Yusuf ɗin? Menene ma'anar Di Yusuf? Mahaifinta ya tambaya cike da addu'ar amsarta ta ƙarya ta Hajiya Sadiya. Dan dai yadda ya so ya duba, bai hango dalilin da zai sa ‘yarsa mai ilimin addini da ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah ta yi soyayya da wanda ba musulmi ba. Sakatare janar ɗin SRS ne, shi ke mana tutorial ɗin chemistry. Past question papers ya kawo min. Ta samu kanta da faɗa. Amma sanin da suka yi ita ba mai ƙarya ba ce, take suka ɗago ta. Dauda yake ko Ɗahiru? Baba Mahmud ya faɗi, ganin ta kife su akan asalin sunansa. David Yusuf, ta faɗi a hankali. Take ɗakin ya kaure da salati. Baba Hamza ya taso zai kai mata duka, take Baba Anas ya kare shi. Fi sabilillahi ƙarya kuke so ta muku? Bata ɓoye alaƙarsu ba, koyar da su karatu yake. Sannan ina ce Saifullahi ne ya fara kawo zancen diɗin, ita kuma Inasu ta fara kawo zancen shi ba musulmi ba ne. Haba, ku duba mana. Baba Anas ya ce yana kare ta. Sauran ko sai masifa suke suna aibata ta. Babanmu, ka duba lamarin nan da kyau. Tun kafin a haifi Amatu, babu macen da ke daraja ka kamar Mero. Tun da ka bada ita ga Saifullahi, ba a taɓa ganinta da waninsa ba, duk da ba a ganta da shi ɗin ba. Duk zamanta a jami'a, bincike na ya tabbatar min da ba ta fita zancen da wasu ɗalibai ke yi. Babanmu, Amatullah ba ta saba alƙawarinku ba. Kar kai mata hukunci akan laifin da bata aikata ba. Ya faɗi yana mai gurfana a gaban baban Sasa. Hakan ya ƙara tsinkar da zuciyar Amatullah tare da ganin rashin kamata abin da zuciyarta ta aikata na sandi. Kai Anas, in an yi magana ka dinga kare Mero da iyalinta kenan. Ni ban san me ta baka ka sha ba.
Salihu, kai magana mana, ka yi shiru kana kallon mu. Baba Idris ya faɗi a harzike. Ni kuwa me zan ce bayan ku ne iyayenta? Baba Salihu ya faɗa yana mai miƙewa don barin falon. Nan suka haɗu suna ta masifa tare da aibata karatun ‘ya mace da nuna laifin Baba Salihu da ya gagara nuna fushinsa akan abin da ‘yar tasa ta aikata. Baba, baka ce komai ba. Baba Anas ya ce da baban Sasa yana mai sunkuya da kansa. Amatullah, kin ce alƙawarinmu yana nan ko? Ya ce yana mai kallonta cikin tausayawa. Kuka take bilhaƙi kamar ranta zai fita. Eh, ta ce tana mai jan majina. Anas, ka amince da ba mu ‘yarka a matsayin mata? Baban Sasa ya sake faɗi yana mai kallon Baba Anas. Hakan ya dawo da hankalin sauran da ke falon gare su. Baba, zaɓinka shine namu, ko ‘yar albarka, ya ce yana kallon Amatullah. Gyaɗa kanta sama tai, tana mai share hawaye. To ku kawo sadakin ɗanku, gobe bayan sallah asuba za a ɗaura aure. Sati mai zuwa, kamar yadda na yi alkawari, zan sa ranar tariya a maimakon ranar ɗaurin aure. Baban Sasa ya ce yana mai kallon sashen da su Baba Zubairu ke zaune. Da haka ya sallama Amatullah. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa ɗakin su. A falo ta zauna, amma tana jiyo muryar mahaifinta da gwaggwanta, abin da bata taɓa ji ba. Me yasa kike mahaifiya in yarki ba za ta samu rahama daga gare ki ba? Kin bincika kin ji gaskiyar lamarin? Ko dokin zuciya kawai kika hau? Amana da na baki kenan? Ya ce yana fitowa. Ganin da ya mata cikin hawaye ne sa ya riƙo hannunta suka fita. Ko da suka iso tsakar gidan, kallon ta yi, ya ga hawaye kawai take. Hakan ya sa shi sa hannu ya share mata hawayen da suka zubo. Can gefen gidan suka je inda ɗakin ƙannan Amatullah maza yake. Ya ciro mukulli ya buɗe suka shiga. Gefen katifa suka zauna, ya ciro hankaci ya bata ta share hawayen. Sannan ya ce, Amatullah, bata amsa ba, sai ɗago idanunta da ta kalle shi. Faɗa min gaskiya abin da ke faruwa. Na yarda da ki, na san ba za ki taɓa manta inda kika fito ba. Faɗa min and I will give you 100% support. Ya ce yana riƙo hannayenta biyu. Nan ta samu ƙwarin gwiwa ta faɗa masa duk abin da ya faru tun daga farkon haɗuwarta da Lee Yusuf zuwa abin da ya faru zuwan shi. Wace amsa kika bashi bayan ya faɗa miki uzurinsa? Idan har ka zaɓi addini na ba don ni ba, ba don soyayyata ba, domin soyayyar ɗan adam abu ne mara tabbas. Idan za ka karɓa domin soyayyar Allah da manzansa, ni ma na ɗaukar maka alƙawarin ba zan cuce ka ba, ba zan bari a cuce ka ba. Zan kare duk wani haƙƙi naka a matsayinka na mijina. Amatullah ta maimaita a mahaifinta. Kai yake girgiza a cike da dana sani. Kin san da na shigo aka faɗa min? Na ji tsoro a raina? Saboda ina tsoron kar a ce haƙƙin Binta Sule ne ya kama ni? Ya ce cikin sanyin jiki. Kallonsa ta cikin neman ƙarin haske. Bai gushe bai ci gaba. Ajinmu ɗaya da Binta Sule. Duk mun shaida soyayyarta da Yusuf Hadeja. Muna cikin waɗanda ke mata kallon tubabbiya. Muna da hannu a komawa ta Christianity. Amatullah, al'ummar musulmi Hausa na da wannan nakasin. Ina ma a lokacin ina tare da ita. Kwanakin baya mun haɗa taron 'yan jarida. Na yi ƙoƙarin neman gafararta, amma ta ce min abin da muka aikata ya zama mata gobarar titi a Jos. Numfashi ya ja cikin dana sani, ya ci gaba da faɗin taso MSS su kula da ita, taso zama cikin musulmi, amma alaƙa da muka nuna mata mai rauni ce. Da shi wannan David ɗin zai karɓi musulunci, ko shakka babu ni mahaifinki zan baku dukkanin gudunmawa. Duk da dai zan fi so a ce kin auri ɗan uwanki wanda yake tsatsanki. Shigowa ya dan amsa abincin dare, duk da hakan ba al'adarsa ba ce, amma yanayin da yake ciki ya isa ya hana masa cin abin da ya fi soyuwa a gare shi da daddare. Har ya yi hanyar ɗakin Goggo Mero kamar yadda ya saba, sai ya canza, don baya fatan abin da zai haɗa shi da bagidajiyar yarinyar nan, ya ayyana a ransa. Amma dai an yi sakare wahalalle. Ya rasa wacce zai ci burin sawa a mota nan sai bagidajiyar yarinyar nan? Ya faɗi yana mai dafa bango, jin wani abu ya tokare mishi ƙirji. 2008 Suzuki SX4 ce fa, ya faɗi tuna da cewa a ƙarshen shekarar da ta gabata aka fitar da motar. Ya yi maitan mallakarta, amma shi a karan kansa ya san motar ta girma duk wani ahalin gidan Jama a wannan lokacin. Sai gashi wacce ya gani a ƙasƙantacciya, da bai yi tunanin mamallakin keke ma zai kalle ta da soyayya ba, amma mamallakin dream car ɗinsa ya zo afujajen idanunsa ɗauke da tsantsar soyayya a gare ta. Sai da ya kwashe kusan minti 15 yana mai da numfashi da tattaro nutsuwa kafin ya ƙarasa cikin ɗakin mahaifiyarsa. Ku tashi ku ba mu guri, Hajiya ta faɗa ma ƙannansa ganin suna zaune ba sa shirin fita. Duk da ba wai sun saba fita ba ne idan ya shigo ɗakin. Saki ranka yayansu, ashe yaron nan da Amatullah ke so arne ne? In faɗa maka ina ji na yi wuf na iske baban Sasa na faɗa masa.
Ta ce cikin raɗa, fuskar ta cike da annuri. Rasa me zai ce mata yi, ya rasa yanayin da ya tsinci kansa a ciki. Haka yake kallon ta shekeke. Bai ga inda ta yi gwaninta ba, balle ta burge shi. Kin ga matsalar shegiyar al'adar nan taku ta banza, wai kunya ɗan faru ko? Ni na ce miki ina son Amatullah ne da har zaki taya ni kishi? Ya ce yana ƙoƙarin saita fushin da ya ji yana taso masa daga ƙasan zuciya. Wato ba ma musulmi ba ne, balle a ce shi ma ustaz ne yake son ustaziya. Zuciyarsa ta dinga nanata masa. Na ga duk gidan nan ne babu wacce ta kamo kafafunta a haɗuwar boko da islamiyya. In ka aure ta zai tabbata na zarce duk wace mace a gidan nan. Ta katse masa tunani. Magana take ƙasa-ƙasa gudun fitar da wani gun. Duk da ta san ana faɗin bango na da kunnuwa. A tunanin ki Haji zan auri wacce ta taso a cikin manyan biranen ƙasar nan ne? Balle kuwa ta taso a cikin Zaria? Matan da ba su san komai ba sai lulluɓe jiki kamar sauran kuturta? Hajja, ki min jagora kar a aura min ba gidajiyar can. Zan auro miki wacce ta haɗu, wacce idan ta wuce sai an saki baki an bita da idanu. Ki amince min Haja. Ya ƙara rauni cike a muryarsa. Shiru tai ta lula mafarkin ido biyu. Babu abin da take hangowa sai surukar da sanadinta za ta dinga zuwa haji duk shekara. Amma kuma mahaifinka fa. Ɗazu saura ƙirsa kwaɗe na a gaban baban Sasa. Ta ce sa'ilin da ta tuna babu wanda zai kawo musu cikas sama da shi. Hajji, ke fa matarsa ce. Ki yi amfani da damar nan ta ‘ya mace. Tana ta da Madina, ƙanwar mijinta kuma aminiyarta, wacce bata san wa ya fi tsana gogo mai raba cikin su biyun. Zan nemi Madina gobe insha Allah. Duk abin da ake ciki zaka ji. Da haka suka yi sallama. Ya wuce ɗakinsa ya rufe. Baya fatan ko abin da zai sa su haɗu da mahaifinsa. Hakan yasa ya ƙudiri aniya ba zai fita sallah asuba ba. Kwance yake akan gadonsa. Doye da ya so ya cire tunanin Amatullah da maganganun da suka yi, abin ya gagara. Hamza ya ƙoƙarin jansa su fita, amma hakan ya ci tara. Roƙonsa ya dan Allah ya rabu da shi, san baya jin daɗi. Da haka baya son damuwa. Sanye yake cikin farar singilet da gajeren wando. Tun yana juye-juye har ya tashi yana mai lalubar wayarsa, da tun dawowarsa daga wajen Amatullah take a kashe. Kunna wayar ya idanunsa akan fuskar wayar, inda agogon kan wayar ya nuna ƙarfe 11:30 na dare. Lalle ya daɗe kwance, domin kuwa Allah kaɗai san awannin da ya ɗauka yana kwance. Ba tare da ya san abin da yake ba, ya tsinci kansa da mai neman namba Amatullah. Ta yi ringing har ta katse ba ta ɗaga ba. Ajiya zuciya ya saki yayin da ya furta, "Oh Lord, I'm so confused. I'm going crazy." Namban mahaifiyar shi ya shiga kira ba tare da ya yi la'akari da lokacin ba. Har sai da waya ta kusa tsinkewa. Sai gashi ta ɗaga a tsorace. Ta furta, "Ɗan albarka, lafiya ko ka kira ni cikin dare haka?" "Mommy," Di ya amsa mata yayin da ya nemi abin cewa ya rasa. Jan haka mahaifiyar tashi wacce wayar Di ɗin ne ya tashe ta daga bacci. Ta tashi gudun kada ta tayar da mijinta daga bacci. Sai da ta koma falo ta samu waje ta zauna sannan ta ce, "Okay David, yanzu ina jin ka. Me ke faruwa? Baka da lafiya ne?" "Lafiya lau Mommy, kawai dai na kasa bacci ne." "No David, na san ka kamar yunwa cikina. Haka nan dan ka kasa bacci ba za ka kira ni cikin dare haka ba. Me ya faru, my baby?" Ta katse shi, tana magana ne cikin damuwa. Numfashi ya sauke sannan ya furta, "Mommy, idan har addinin Musulunci ya yarda namiji musulmi ya auri mace Kristan, ko da kuwa bata musulunta ba, me yasa kika musulunta?" Shiru ne ya biyo baya, domin ko tambayar da Diya mata ya zo mata a bazata. Har yayi tunanin wayar ta katse, ya sake furta, "Hello, Mommy. Hello." "Yes son, I can hear you." "Well, kyawawan halin mahaifinka da ƙaunar da nake masa, shi yasa na ga hasken da ke cikin addininsa, ya sa mun kwaɗayin shiga addinin. Duk da ya ce zan iya addini na ba tare da mun bari danginsa sun sani ba. Your father was very kind. Da haka duk musulmai suke, da har yanzu ban bar musulunci ba." Ta amsa masa, tana mai jin ɗacin rashin mahaifin Di da har yanzu bai bar zuciyarta ba. Jin Di ɗin ya yi shiru ta ƙara faɗin, "Oya, it's your time to answer me now. Me yasa kake min wannan tambayar? Na san haka nan ba za ka kira ni cikin dare kana min wannan tambayar ba, ba tare da wani dalili ba. So tell me, what is going on? I mean, tell me everything, kar ka ɓoye min komai." Shiru Di yana muhawara da zuciyarsa. Ya faɗa mata ne ko kar ya faɗa mata? "David." "Na'am Mommy." "Start talking. Your mama is here for you." Cikin sassanyen murya ya furta, "Mommy, Amatullah ce." Sai kuma ya shiru ya kasa ci gaba. Cikin bashi ƙwarin gwiwa ta ce, "Ina jin ka, wace ce Amatullah? A ina take?
Wani irin dangantaka ce a tsakaninku? Me ya faru? Tambayar da mahaifiyar tasa ta jero masa ne ya sanya Di buɗe mata cikinsa. Tun daga haɗuwar shi da Amatullah har zuwa ranar yau inda ya je gidansu Amatullah. Ya ƙare magana ne da faɗin, "Wallahi mum, ina ƙaunar Amatullah. Babu abin da ba zan iya yi ba a dalilinta. Ko da kuwa hakan na nufin zuwa Haɗeja ne. Ki taimaka min, Mommy." David, ka san me kake faɗa kuwa? Kana tunanin dangin mahaifinka za su karɓe ka ne after all these years? Kana jinjiri, innocent child, ba su karɓe ka ba. Sai yanzu da ka zama saurayi, ka tashi cikin addinin da ba nasu ba? Kana tunanin za su karɓe ka ne? Kana Christian? Cewar Momi cikin nuna ɓacin rai, jin Diɗin na zancen zuwa Haɗeja. Don ko idan akwai waɗanda ta tsana, to a bayan dangin mahaifin Di ne. Ga mamakin ta sai ji ta ya ce, "Momi, in dai zuwa Haɗeja gun dangin babana zai sa su yarda su nema min auren Amatullah, Momi, zan yi, ko da kuwa za su min korar kare." Shiru Momi ta yi na ɗan wani lokaci, daga bisani ta furta, "Oh Lord Jesus, history is repeating itself. Mommy, please understand me. Ina son Amatullah. Ban taɓa son kowace mace kamar ta ba." Ita Amatullah tana son ka ne? Ya za ka yi da tazarar da ke tsakaninku? Shin kana tunanin iyayenta za su yarda su aura maka ita ne kana Christian? Ko baka san addinin su ya hana ba? Momi take magana cikin faɗa. Shi kuwa Di daɗa sassauta murya ya kamar yana gabanta. Ya ce, "Momi, na sani. Amin ta faɗa min a addinin sa haramun ne mace musulma ta auri Christian. Amma idan na musulunta shi kenan." Za ka musulunta, David, saboda yarinya da soyayya? Rayuwata bata zamar maka makaranta ba, David. Mommy, please try to understand me, please. Ya faɗi cikin rauni. Shirin da Momi ta yi ba ƙaramin tayar masa da hankali ya yi ba. Idanunsa na fitar da hawa ya furta, "It's not just about Amatullah kawai. Har da mahaifina, wanda kike ƙauna har gobe. Da kyawawan halin shi da ya kwaɗaita miki har kika shiga musulunci. Momi, ina laifi idan ɗa yana so ya gaji ubansa? Ina laifi don ina son kasancewa kamar mahaifina?" David! Momi ta yi ƙoƙarin katse shi. Di wanda ke gudun jin abin da za ta ce, ya tari numfashinta. "Momi, kasancewa ta musulmi zai zama abin alfahari ga mahaifina, abin ƙaunarki. Kar ki manta, addinin musulunci addinin shi ne. Please, Mommy, understand me." I understand you, David. Na fahimce ka. You have my blessing, son, today and always. Addini ba zai taɓa zama tazara a tsakaninmu ba. A musulunci ko a Christian, you will always be my blood and flesh. Cike da murna wanda yake bayyana cikin muryar sai ce, "Na gode, Mommy, na gode. I love you so much." Tana murmushi ta amsa da, "I love you more, son. But David." "Na'am, Mommy." Shin ka faɗa mata zaka musulunta? Ita Amatullah ɗin taka? Kaga ka ce ana shirin ɗaura mata aure da ɗan uwanta nan da one week. Kar fa ka makara. Nan gaban shi ya faɗi. Yana ɗan sosa ƙiya ce, "A'a Mommy, ban faɗa mata ba. Dama I wanted to tell you first. Bari in je in faɗa mata yanzu." To Alhaji ɗan gidan Yusuf, ka duba agogo ka ga lokaci kuwa? 12 ta wuce. A gidan mutane zaka je musu da wannan daren? Cewar Momi cike da fara'a. Shi ɗin ma dariya yake. Har ransa da zai samu dama da babu abin da zai hana shi zuwa gun Amatullah domin ya mata wannan kyakkyawan albishir ɗin. A zahiri kuma cewa ya to da asuba kuwa zan je. Ana buɗe ƙofar gidansu Amatullah za su ganni a bakin ƙofa don ta san cewa I mean business. I love her, Mommy. I know, right? I hope she loves you too. Allah ya muku albarka, ka ji ɗan albarka. Amin, you are the best. Thank you. Da wannan suka yi sallama. Ciwon rashin masoyinta ne ya tashi, nan ta zauna tana mai zub da hawaye, domin kuwa mahaifin Di ya so ta, soyayyar da har yau bata sami irinta ba. Ya tarairaye ta, ya kuma kare haƙƙinta. Yakan ce da ita yana mata haka ne domin cika haƙoƙin Ubangiji. Haka addinin shi ya koyar. Ina ma a ce mutuwa bata raba su ba. Dai kuwa yadda ya ga rana haka ya ga dare, don ko ya nemi bacci ya rasa. Allah Allah yake gari ya waye ya ga Amatullah. Haka ita ma Amatullah, wacce ta rabuwata da mahaifinta, ta shiga yanayi mai wuyar fasaltawa. Ta nemi bacci ta rasa, akan dalilin da ita kanta bata sani ba. Kawai dai gabanta na faɗuwa da wani tashin hankali da ta tsinci kanta a ciki. Haka har aka fara kiraye-kirayen sallah asuba, sannan bacci ya sace ta. To fa, lallai akwai hargitsi. A can baban Sasa ya ce a kawo sadaki, washe gari za a ɗaura aure. Baba Salihu ya ce da Amatullah ta kwantar da hankalinta, zai tsaya mata. A ɗaya ɓangaren kuma Gadi Yusuf shi ma ya tashi da nashi ƙudurin. Shin ya za a ƙarƙe ne?
To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.